Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, karatu na 428, wanda ni marubucin littafin na ke kawo muku. Kana manta a karatu na baya mun leƙa fadar sarkin sarki, babban birnin Elvis, inda wannan mata mai dogayen kunnuwa take mulki. A daidai wannan lokaci tana zaune a kan karagarta a yayin da take karanta wata takarda wadda aka rubuta da hannu. Tun ma kafin ta karanta takardar, hadiminta da ke tsaye a gefe, ɗaya daga cikin salsanta mutum uku, ya fara karanta wannan takarda, kuma kowa da yake cikin wannan fada a wannan lokaci ya saurari me aka ce. Idan ka duba za ka ga mutanen da suke cikin fadar ba su da yawa. A tsaye a ɓangaren dama, Hassanu ne yake tsaye, har yanzu dai yana nan siffarsa da kamanninsa ba su canza ba, banda dai kafaɗarsa wadda ta ƙara kauri da kuma dantsansa, wanda tsokar da take kai shi ma ta ƙara murɗewa, kai ka ce za ta fasa cikin hannun rigarsa ta fito. A gefen Hassanu, Elbinin Randul ne, wanda aka san shi a matsayin ƙanin sarkin sarki tun a wancan zamani, wanda dai ta tura shi ya je ya shiga waccan gasa ta cin ruhin Deba na Hidaya. Duk da yake cewa a lokacin bai yi nasara ba, kuma kamar yadda Hassan ya faɗa komar Ahmad shi ma haka ya faɗa. Bayan nan kuma akwai wani saurayi wanda shi ma yake tsaye a gefen Elbinin Randul. Wannan saurayi idan da za ka ƙare masa kallo kaf, za ka ga cewa baƙo ne shi, kuma fatarsa tana da yawan duhu. Tabbas ko ya in dai da za ka buɗe yanayin izzarka, za ka tabbatar da cewa wannan saurayi yana da jinin Wilberforce a jikinsa. Kai idan da ka san jinin Wilberforce ɗin sosai ma, wataƙila ko da baka buɗe yanayin izzarka ba, za ka ji wannan jini yana tashi daga jikinsa, wataƙila saboda ƙarfin jinin, wataƙila kuma dai saboda yanayin yadda idanuwansa suke ta haske suna fitar da haske ruwan ƙasa. Waɗanda suka ziyarci doron ƙasa ta farko a lokacin wancan babban yaƙi da ya faru a tsakanin Ahmad Taribul Fakta da Kuyuri Sa'ai sun san wane ne wannan saurayi. Lokaci na farko da aka gan shi shine lokacin da sarkin sarki ta silale ta shiga ta ƙarƙashin ƙasa, ta je ta ɗora wannan saurayi a kan karagar Kuyuri Sa'ai, karagar da ya ƙwata daga hannun babban sarki Arion. Wannan saurayi yana ɗaya daga mutane tsiraru a kaf faɗin duniya wanda ya zauna a kan karagar da babba Aldama ya zauna, a kan karagar da babban sarki Arion ya zauna, a kan kuma karagar da Kuyuri babba ya zauna. Wilberforce ɗan asali. Dukkanin wannan mutane guda uku suna tsaye ne, fuskokinsu babu alamu na raha ko kuma annashuwa. Kana gani ka san cewa saƙon fa da yake kan wannan wasiƙa ba fa saƙo ba ne ba na farin ciki ko kuma dai na gayyatar taro. A ɗaya ɓangaren kuma Zulaikal Ken ce, matar da ta riƙe garin Shadeniza tsawon shekara da shekaru a bisa umarnin Bihanzin, ta kuma bautar da 'yan ƙabilar Kilzanki. Duk tsawon wannan shekaru wannan mace ita ce ta dinga zuba mulki a yayin da take sarrafa tunaninnikan mutane su yi dukkanin abin da take so. An dai san wannan mace da sarrafa tururuwa da kuma shiga cikin kan tunanin mutane ta juya musu tunani su iya wata rayuwa mai tsayi a cikin bacci ba ma tare da sun san suna yi ba. Duk da yake cewa wannan mace a ƙarshen wancan yaƙi ta faɗi a hannun Cokali, amma za ka iya cewa hakan ya faru ne ba wai don kasancewar Cokali ya fi ta ƙarfin izza ba, sai don kasancewar Cokalin yana da fasaha wadda ba a iya taɓa tunanin abubuwan da ya samar. A daidai jikinta ƙanwarta ce Mamiyal Ken, wadda suka mulki garin Shadeniza sama da shekaru 500 tare. Bayan nan kuma daga ɗan nesa da su, da za ka karkata kai, za ka ga ba wani ba ne ba illa dai tsohon kwamanda wanda ya aiki a ƙarƙashin Behanzin, mutumin da aka fi sani da Damjinu Dijin.
Mutum mai fasaha takobi wadda zarar ya saki takobinsa cikin rabin rabin daƙiƙa tsinin takobin yana iya ƙara tsayi ya yi tafiya ta tsawon kilomita mai tsayin gaske, kuma dukkanin mutumin da yake tsaye a wajen, ko gini ko doki ko mutum ko ƙashi, zai huda takobin, za ta huda su ta kuma fice ta gaba. Wannan mutum tun tsawon shekaru masu yawan gaske ya taka muhimmiyar rawa a yaƙin sarakunan Jinzidal da ya faru a baya, kuma tabbas a dukkanin cikin rundunar Behanzin ba kai kuskure ba idan ka ce shi ne na hannun dama. Shi ma yana tsaye a ɓangaren da su Zulaikal Ken suke tsaye. Haka na kuma shi ma dai kamar Sasanu fuskarsa a murtuke take. Mutum uku a dama, mutum uku a hagu, akwai kuma wasu mutum uku wanda gabaki ɗayansu salsa ne na sarkin sarki. Ɗaya na tsaye a hannun daman sarkin sarki, ɗaya a hannun hagu, ɗaya kuma a bayanta. Dukkaninsu fuskokinsu a rufe suke kamar da yadda aka saba ganin su. Na hannun daman shi ne ya fara karanta wasiƙar kowa ya ji kafin a miƙa sarkin sarki wannan wasiƙa ta kuma karanta da kanta. Bayan ta kammala karantawa, miƙa wasiƙar ta hannunta na hagu inda Zulaikal Ken ta karɓa ita ma ta ƙara karantawa. Wannan wasiƙa dai saƙo ne da ya zo kai tsaye daga hannun Ahmad Wilberforce Tariful Factor. Abinda wasiƙar take cewa shine ɗaya daga cikin manya tara na Ururu wanda suka kawo musu farmaki zai zo neman ran sarkin sarki, kuma a bisa ƙiyasin da Ahmad ɗin ya ba su akan takardar, wannan mutumi zai zo ne cikin awa 10 masu zuwa. Za ka iya cewa tun bayan dawowar sarkin sarki daga babbar fada ta doron ƙasa ta farko take shirye-shiryen fita domin ƙarasawa katangar Shadeniza, saboda dai dama tun can abin da take ƙoƙarin yi kenan, ta samu wannan izza da za ta ba ta dama ta ƙarasa abin da mijinta Behanzin ya ɗauko kafin dai ya rasu. Umarnin da babban sarki Tadara da Ahmad suka bata a baya na ta je katangar Shadenizan, shi kuma Ikenga ya je ruwan bango, za ka iya cewa umarni ne wanda ya daidai da abin da dama take ƙoƙarin yi. Saboda haka tun ma kafin ta dawo ta tura saƙo na Irid a yi mata shirye-shirye. Tabbas zuwan wannan saƙo ya ci karo da dukkanin abubuwan da take shiryawa. Tana da zaɓi guda biyu, ko dai duk da haka ta ɗebi tawagarta da ta riga ta tanada su kuma bi ta ƙarƙashin ƙasa su ƙarasa birnin Shadeniza domin dai su fara wannan aiki na mallakar wannan katanga, ko kuma dai su tsaya a cikin babban birnin inda suka fi wayo su jira wannan mutum da Tariful Factor ya ce zai ƙaraso. Idan da wani ne, za ka iya cewa abu na farko da zai fara yi shine ya fara kokwanton wannan saƙo. Shin ta yaya ma aka yi Tariful Factor ya san wannan mutum zai zo, har ma ya san lokacin da zai zo, har ma yana gaya musu nan da awa 10? To amma ko kaɗan sarkin sarki ba ta kokwanton haka. Tana da cikakken masaniyar cewa Tariful Factor ya samar da fasahar lokaci kuma ya ɗaga darajar wannan fasahar ta kai matakin gaskiya. Ba wannan kaɗai ba, gaskiyan ma guda biyu yake amfani da ita, banda kuma ƙarfin ruhinsa da ikon da yake amfani da shi. Ko kaɗan ba za ta yi mamaki ba don wannan hasashe ya zo ya zama gaskiya. Hasali ma ko da ba gaskiya ba ne, ba ta da niyyar gwadawa. Gwanda ta jira awa 10 ta zo ta wuce, idan babu abin da ya faru sai ta shiri ta kuma ci gaba da aikin da ta ɗauko a baya. Bayan ɗan lokaci sarkin sarki ta haɗe gira, wani fushi ya fara tasowa cikin ranta. Wato ma abin da za su zo shine ɗaukar ranta. Shin me suka ɗauki ranta? Suna ganin cewa ranta wani abu ne wanda kowa zai zo ya ɗauka a lokacin da ya ga dama, ko kuma saboda suna tunanin su ne aka ce matakinsu ɗaya da Kuyuri Sa'ai, kawai za su zo su ɗauki ranta cikin sauƙi ne. Ko a baya akwai dalilin da ya sa duk da ba ta da kariya ta katangar Shadeniza ko kuma baƙar guguwa, amma kuma Kuyuri Sa'ai dan dole ya rabu da ita. Ba komai ne ya sa hakan ba, wanda yake son ɗaukar ranta to fa sai ya shirya yin mummunan asarar rayuka, idan ma shi ya tsira kenan da nasara. A har kullum tana da cikakkiyar masaniyar cewa Kuyuri babba yana lissafi ne kada ya shiga faɗa da ita.
Wilberforce su zagayo ta bayansa su kawo masa farmaki, ko kuma ma mutanen da take tare da su wanda suke taimaka mata, tunda yake dai har a lokacin har Kuyurin ya faɗi ba shi da cikakkiyar masaniya akan irin alaƙar da take tsakaninsu da Bihanzin, idan ka ɗauke kasancewar dai ya san suna taimakon juna. Shi ne a yanzu bayan wannan shekaru sun wuce, bayan nazarin da ta yi na yaƙin da ya faru a baya da bayanan da suka fita akan jinin Ururu, duk da wannan abubuwa kuma Ururin suke ganin za su turo mutum matakin Kuyuri Sa'ai ya zo ya ɗauki ranta. Wannan tunani ya sa fushi ya fara bayyana a cikin ranta da kuma fuskarta. Kowa za su turo muna jiran sa ana. Awa 10 kamar yanzu ce. Sarkin sarki ta danne zuciyarta ta kuma yi magana a nutse. Ta kalli hannun damanta ta juya ta kalli hannun hagu inda su Zulaikal Ken suke da Hassan. Sannan ta ɗaga kai ta kalli mutanen da suke kewaye da ita salsanta. Kowa a cikinku ya yi shirin fuskantar tasu'a guda ɗaya. Bayanai sun nuna kowane babba guda ɗaya a cikin manya taran nan yana da tasu'a guda tara a ƙarƙashinsa. Ƙarfin izzarsu ya bambanta da na juna. Suna amfani da fasahar gaskiya ta saɓani, wasu ma kuma a cikinsu suna amfani da fasahar gaskiya tasu ta kansu da suka ƙirƙiro. Akwai wasu a cikinsu da bayanai ya nuna suna iya amfani da narkakkiyar izza a matakin da Ururu da Dumakisa suke amfani da ita. Kowa a cikinku ya san ƙarfinsa, ya san abin da zai iya yi. Na yadda da cewa babu wanda a cikinku ba zai iya fuskantar ɗaya daga cikin tasu'a ba a yanzu. Zulaik, a ƙaddamar da dukkanin wasu shirye-shirye na wannan gari namu, dukkanin wani tarko da muka daɗe muna tanada, a ƙaddamar da shi, a sanar da mutanen gari kowa ya zauna a gida kuma su ƙaddamar da fasaharsu ta yanayin izza. Daga yanzu zuwa gobe ba na buƙatar na ga kowa a waje. Zan jira a nan kan karagata na ga wane Kuyuri Sa'ayin za su turo. Waye kuma yake taƙamar da ikirarin zai zo ya ɗauki raina. A take kowa a wajen ya gyaɗa kai cikin amincewa, suka kuma shiga shiri. Wanda suke buƙatar su fita su je su bayar da umarni suka fita, wanda kuma suke buƙatar su tattauna a junansu game da fasahohinsu da kuma wanda ya kamata su fuskanta da yadda za su fuskanci tasu'ar da za su zo su ma suka fara. Zulaik ta fita domin harhaɗa tarko da sauran abubuwa da aka ba ta umarni. Abin da Ururu ba su sani ba shine wannan babban birnin na Elvis na musamman ne. Abin tambaya a nan shine, shin sarkin sarki da ita da mutanenta za su iya kammala shirya wannan gari nasu kafin babban da zai zo ya ƙaraso? Shin sarkin sarki za ta iya fuskantar mutum matakin Kuyuri Sa'ai a kan karagar mulkinta? A yayin da sarkin sarki take wannan shirye-shirye, a can doron ƙasa na bakwai, babban birnin Bayajidda wanda yake zaune a sashen arewa a doron ƙasa ta bakwai, garin Jiha. Idan ka shiga cikin wannan gari a halin yanzu za ka tarar garin ya canza matuƙa, banda girma da ya ƙara, kusan za ka iya cewa dukkanin ƙauyuka da garuruwan da suke kewaye da shi sun narke sun dawo ƙarƙashin wannan gari. Katangar garin ta canza, shi kansa garin gine-ginen da suke ciki sun canza, sun ƙara tsayi da ƙawa, banda kuma sojoji manyan ma'abota izza wanda suke ta kai komo. Da a ce jinin Bayajidda yana magana kamar yadda jinin Wilberforce yake magana ta hanyar bayyana idanuwa, da kuma yadda jinin Ururu yake magana shi ma ta hanyar bayyana baƙi, da tabbas kana shigowa garin nan za ka gane a cike yake da jinin Bayajidda. Duk da irin kisa na ƙare dangi da Ururu suka yi musu a wancan lokaci, mutane da dama daga ƙabilar Bayajiddan sun tsira, wasu ma ba a birnin na Jiha suke rayuwa ba, wasu ma kuma ba ma'abota izza ba ne ba a lokacin, wasu sun fita harkar kasuwanci, banda kuma irin su Ikenga wanda suka samu suka rayu duk da yaƙin ya faru suna cikin garin, banda kuma wasu wanda dama tun can ko kaɗan ma ba su ma taɓa zuwa garin Jiha ba, balantana ma yaƙin ya haɗa da su.
Bayan da Ikenga ya bayar da sanarwar kafa daular Bayajidda a doron ƙasa ta bakwai da ta shida, dukkanin wannan mutane an ba su dama su dawo wannan birni, kuma da dama daga ciki saboda dai kyaututtuka da kuma abubuwa na more rayuwa da Ikenga ya sa sun daddawo. Za ka iya cewa sama da kaso 90% na dukkanin wani mai jinin Bayajidda a yanzu a doron ƙasashe bakwai yana wannan sashi na arewa na doron ƙasa ta bakwai, kuma da damansu ma musamman manya suna garin Jiha, babban birnin na Bayajidda. Tutoci ne za ka tarar tun daga bakin ƙofar shiga, banda ƙatoton mutum-mutumi da aka sassaƙa na Ikenga da kuma mahaifinsa Sarki Shisu. Mutum-mutumin Ikenga yana ɓangaren hagu, shi kuma na mahaifin nasa yana ɓangaren dama. Dukkanin wanda zai shiga, abin da kawai ake buƙata shine kuɗin shiga. 'Yan kasuwa suna ta kai komo duk kuwa da yanayi na hali da ake ciki na ɗari-ɗari da kuma mutane da idanuwan suke juyewa. To amma ga dukkan alamu birnin na Bayajidda ya yi ƙoƙari ya kuma shawo kan wannan cututtuka. Duk da yake cewa ba za ka kwatanta yanayin kai komo da yake faruwa a wannan gari da sauran ranaku da kuma sauran lokuta ba. To amma dai tabbas ba za kuma ka ce ba mutane ba. Haka nan idan ka shigo cikin garin, gine-gine ne dogaye suke ta kai komo. Idan da za ka matsa kusa zuwa babbar fada inda Ikenga yake mulki da tsawon wannan shekaru 10, za ka tarar runduna ce ta musamman wadda Ikenga ya haɗa take tsaye tana kare wannan fada. A cikin fadar, daga can sashen inda iyalin Ikenga suke rayuwa, a cikin wani ƙasaitaccen ɗaki wanda gabaki ɗayansa aka gina shi da narkakken sinadarin yeni da aka kwaɓa da sinadari na dinari da sauran abubuwa masu haske aka gina wannan sashi. Za ka tarar wani yaro ne yake tsaye da takobi yana wasa da takobin. Yaron shekarunsa tabbas ba za su haura 7 zuwa 8 ba. Daga gefe kujeru ne dogaye na alfarma wanda wata mace mai yawan dogon gashi da kyawun fuska da idanuwa take zaune ta ɗan kishingiɗa a kai. Yanayi ƙanshi na sarauta da kuma dai izza na mulki da yanayin buwaya ta isa yana fita daga jikin wannan mace. Daga ɗan bayanta kuyangi ne suke tsaye, wanda kowacce a cikin kuyangin da za ka ɗan buɗe yanayin izzarka za ka sha mamaki, babu wadda bata kai wa'adin deba ba. Daga can nesa kuma da za ka ɗaga kai za ka hango lambu ne da ƙorama tana kwaranya a ƙarƙashin tsakanin bishiyoyin, banda kuma ƙanshi na 'ya'yan itace wanda su kaɗai da za ka shaƙi wannan ƙanshi zai sa izzarka ta motsa. A wannan lokaci yaron ya zo ƙarshen yin wasa da takobinsa, saboda haka dai ya cake takobin cikin kufanta ya kuma ƙaraso kusa da inda wannan mace take zaune. Ya zauna a gefen matar inda shi ma ya ɗan kishingiɗa yana haki. Duk da yanayin ƙarancin shekarunsa, to amma kuma kallo ɗaya ya wa mahaifiyar tasa ya gane cewa tabbas har yanzu fa bata fita daga cikin waccan damuwa da take ciki ba. Wannan yaro kawai girgiza kai, baya niyyar yin magana akan wannan hali da mahaifiyarsa take ciki. A cikin ransa yana da yaƙinin cewa mahaifinsa yadda ya fita lafiya haka zai dawo. Yana ji a jikinsa cewa babu wani ma'aboci izza ko tariful fakta ko babban sarki Tadara da zai iya cutar da mahaifin nasa. Saboda haka yana gani wannan damuwa ma da mahaifiyarsa take yi abu ne ma wanda kwata-kwata ba ta buƙatar ta yi shi. Mahaifinka ya fiye taurin kai. Abokinsa Tariful Fakta ya turo masa da saƙo cewa mutanen nan suna harinsa, shi suke nema, ga ma kuma wajen da suke niyyar su je su tare shi. Amma maimakon ya zauna ya yi shiri ya bari su zo su same shi inda yake da runduna yake da ƙarfi, ya gwammace ya fita ya je ya tare su. Yana ganin cewa jiran nasu ma ƙasƙanci ne a gare shi. Tabbas da na sani saƙon da aka kawo da ban ma bayyana masa shi ba. Idan ka lura za ka ga gabaki ɗaya wannan kyakkyawan mace kawai da kanta take magana, ko kaɗan ba yaron take kallo ba. Wataƙila ma ka iya cewa maganar zuci ce ta fito fili. Shi kuwa dai wannan yaro dama dai ya riga ya san menene mahaifiyar tasa take tunani kuma menene yake ɓata mata rai.
Bai ce komai ba, kawai ne sai ya ci gaba da kallo, yana lissafi a cikin ransa cewa ko ma wane ne aka tura domin dai ya je ya fuskanci mahaifinsa, to ko ƙarshensa ne ya zo. Shi dai ba shi da wani yawan shekaru, amma tabbas yana jin wannan yaƙini na yadda akan ƙarfin ikon mahaifinsa. A daidai wannan lokaci ne ɗaya daga cikin kuyangin ta garzayo da sauri. Ranke daɗe, ranke daɗe, ɗan saƙo ya zo daga gidan Wilberforce, fadar babban sarki Tadara. Ya ce yana so zai yi magana da ke. Wannan mace haɗa girti. Kai tsaye ba ma mijinta ake so za a magana da shi ba ita. Wane ne ko wannan zai turo musu saƙo? Anya ko babban sarki Tadara zai turo saƙo kai tsaye a zo a kawo mata, ko kuma Ahmad ne? Amma kuma Ahmad ba jimawa ya turo saƙo, da abin da zai faɗa ya faɗa a cikin waccan takarda. Me yake faruwa? Wane ne wannan? Maɗu a karatu na gaba.